Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa barka da wannan lokaci, sannan ina yi wa dukkan masoyana na faɗin duniya masu sauraron wannan shiri nawa da kuma sauraron bayanai na, to ina muku fatan alkhairi. Yau ina son za mu tattauna ne akan wani muhimmancin batu wanda ya shafi rayuwar kowa da kowa, wato soyayya, da kuma yadda take taka rawa a cikin rayuwarmu ta aure da dai sauransu. Soyayya kalma ce mai sauƙin furtawa, amma tana ɗauke da nauyi da darussa masu yawa a cikinta. Daga ciki akwai matasa suna ɗaukar soyayya wasa, amma gaskiya magana ita ce soyayya ita ce ginshiƙin gina rayuwa. A yau zan yi bayani dalla-dalla saboda a san meye ma'anar soyayya, abubuwa da ke tabbatar da ita da kuma illolin soyayya ta wasa, sannan kuma yadda soyayya take da muhimmanci a rayuwarmu da addininmu. Shi ne na farko, mene ne soyayya? Ita kanta soyayyan mece ce ita? Soyayya tana nufin wata zuciya ta musamman da take bayyana soyayyar mutum ga wani. Amma akwai bambanci tsakanin soyayyar gaskiya da kuma soyayya ta wasa. Soyayya ta gaskiya tana zuwa tare da gaskiya, mutunci, haƙuri, sadaukarwa. Amma soyayya ta wasa kuwa tana zuwa da sha'awa kawai wacce ba ta da tushe ko ƙarko. Lokacin da muka ce soyayya ta gaskiya, to muna nufin irin wacce take taimakawa wajen gina makomarmu. Amma idan soyayya batta da gaskiya, sai ta jefa mutum cikin ɓacin rai, rashin kwanciyar hankali, har ma ta jawo asarar mutunci, sannan kuma mutum yakan fuskanta hali wanda bai kamata ya shige shi ba. Sai kuma abubuwan da yake gina soyayya. Gaskiya, babu soyayya ta gaskiya da za ta tsaya idan babu gaskiya. Idan kana soyayya, ka faɗi gaskiya ko da kuwa tana da zafi. Saboda shi ko me za ka yi a rayuwa, ka kasance mai gaskiya. Saboda duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, kasance kana da gaskiya, ko me za ka ɗora, ya kasance gaskiyarka kake faɗa, banda wasa, banda ƙarya ciki. Sai kuma na biyu, amana. Duk wanda ya ɗauki zuciyar wani wasa, ya ci amanar soyayya. Amma abin da nake so a gane a nan shine shi fa zuciya shine ginshiƙin rayuwa. To don haka wasa da soyayya, wani yana son ka tsakani da Allah, a'a kai abin da yake cikin zuciyarka ba haka ba ne ba, shi kuma ya ɗauke ka da girma, ya ɗauke ka da amana, ya ɗauke ka da gaskiya, amma kai a cikin zuciyarka ba haka yake ba. To ka ga wannan babban illa ne da za ka jawo mutum a cikin rayuwarsa. Sai kuma haƙuri. Rayuwa ba ta tafiya da sauƙi, soyayya ma haka take. Haƙuri shine makamin ci gaba a cikin soyayya. Dole sai an dinga haƙuri, dole sai an dinga kau da kai, dole ko da a ce an samu matsala, an yi faɗa, an yi wasu abubuwa, ya kamata a ce kar wannan faɗan ya jawo abin da zai sa wai a'a saboda ai mun yi faɗa shi kenan, to kawai bari ka gashi nan dai yanda abubuwa dai suke faruwa dai. To soyayya ba haka take ba, dama soyayya zo mu zauna ne zo mu saɓa, dole wata rana sai an samu matsala. Sai yadda da juna. Idan babu yarda a soyayya, to ta zama kamar ƙarya ce kawai, babu gaskiya a cikinta. Don haka a kula. Ya kasance akwai yarda tsakaninka da wanda kake so, akwai kuma amana a tsakaninku. Sai taimakon juna. Soyayya ba wai magana ba ce, aiki ne. Idan kana soyayya da mutum, ka nuna aikace. Ka nuna aikace, ba wai kawai a'a shi kenan dan na ce ina son ki ko ita ce tana so na. Dole ne sai kowanne ya nuna aikace cewa lalle fa wannan mutumin yana son sa. Sai illolin soyayya ta wasa. Soyayya ta wasa tana jawo cin amanar zuciya. Tana sa mutum su yi ɓata lokaci. Tana iya jawo rashin ƙarko da lalacewar zuciya. Wani lokaci tana iya jawo damuwa da ciwon zuciya wanda zai iya shafar makoman mutum gabaki ɗaya. Misali, matashi ya ɗauki mace wasa, ya ba ta lokaci, daga ƙarshe ya watsar da ita. Ita kuma ta ba shi damarta, ta ba shi mutuncinta, Wannan misali ne da yake sa abubuwa da yawa da ke faruwa a rayuwarmu na yau da gobe, wanda kuma yana jawo mana illoli da yawa. Sai soyayya da aure. A gaskiya soyayya da aure suna tafiya tare. Aure shine ginin rayuwa kuma soyayya ita ce ginshiƙin. Idan babu soyayya, aure ya zama wuyar ya zama, ya zama, ya zama wuya. Amma idan aka gina soyayya da gaskiya kafin aure, aure ya fi samun kwanciyar hankali, an fi samun yadda ake so, sannan kuma za a zauna a yi tarayya ta amana da gaskiya. Sannan shawara ta ga mace, ki kasance mai mutunci da kuma haƙuri. Ki daraja kanki, sannan ki daraja wanda za ki aura. Don wannan shine babbar shawara. Ki nuna soyayyarki a aikace a hanyar tausayi, kulawa da gaskiya da kuma amana. Shi ma haka namiji, ka kula da matarka, ka bauta mata da soyayya, ka kasance mai haƙuri, kada ka rena ta. Ka nuna aure amana ne daga Allah, don haka ka kula da ita inda ya kamata. Domin duk wacce za ta zo ta zauna da kai, ta bar iyayenta, ta bar 'yan uwanta, ta bar ƙawayenta, ta bar danginta gabaki ɗaya ta zo ta zauna da kai, ina ganin ai ita wannan ta riga ta gama maka komai. Don haka sai ka riƙe ta da amana ka zauna da ita lafiya. Soyayya da addini. Addini ya nuna mana cewa soyayya ba wasa ba ce. A cikin Alkur'ani da hadisi an jaddada muhimmancin aure da soyayya bisa tsari. Addini ya nuna mana soyayya da ta wuce gona da iri, musamman ma wacce ba ta aure ba, hakan yana jawo ɓarna a rayuwarmu. Amfanin soyayya da ake gina bisa addini shine tana kawo tsari, nutsuwa, kwanciyar hankali, sannan kuma da kuma albarka a ciki. Da haka muna roƙon Allah ya tabbatar mana da duk wanda za mu kasance da shi, ya kasance wanda yake son mu ne tsakani da Allah, sannan kuma mai amana. Allah kuma ya sa mana albarka akan abin da muke. Nasiha ga matasa. Kada ku ɗauki soyayya wasa, ku gina makomarku da gaskiya, ilimi da kuma mutunci. Ku kiyaye mutuncin juna, ku guji abokan wasa da ke iya ɓata makomarku. Ku zaɓi abokin rayuwa wanda yake da tarbiyya da tsoron Allah. Ƙarin wani misali da zan ƙara bayarwa. A nan za ka iya ɗaukar ƙarin bayani na domin zai iya taimakawa al'amuranka ko al'amuranki. Wani saurayi da ya ɗauki mace wasa ya watsar da ita. Wasu kuma da suke gina soyayya mai kyau suke kai ga aure mai albarka. Duk wanda ya ɗauki zuciyar wasa, zai ɗauki makomar wasa. Sai zan kammala a yanzu saboda lokaci yana ƙurewa. A ƙarshe, soyayya ba wasa ba ce, ita ce ginshiƙin rayuwa. Duk inda ka gina soyayya bisa gaskiya, mutunci da tsoron Allah, rayuwa tana cike da farin ciki, amana. Idan ka ɗauki soyayyar wasa, to sai ta zama hanyar rushewa da kuma rashin samun nasara a cikin al'amuranka. Don haka na gode sosai da kasancewarku tare da ni na tsawon wannan lokaci. Idan kun ji daɗin wannan bayanin nawa, ku yi comment, ku yi sharing, ku yi subscribing domin mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu muhimmanci, masu amfani. Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma kar ku manta da inda na yi kuskure da Allah a gyara mun, domin ba wanda baya kuskure. Da haka inda na yi kuskure a gyara mun. Ni ce taku kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Da haka ina wa kowa barka da wannan lokaci. To Allah ya sada mu da alkhairi, sannan kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, sannan kuma Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu. Na gode, na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da yamma, barkanmu kuma da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma ina addu'a Allah ya yaye mana duk abin da yake damun mu, duk wani matsaloli da yake damun mu Allah ya yaye mana shi da alfarma Annabi da Alƙur'ani. Ni ce dai taku kamar kullum, wato Khadija Mustapha. Ina so yau zan yi magana ne akan menene rayuwa. Shi kansa rayuwa, menene rayuwa? Rayuwa ba wai kawai na mace da namiji ba ne ba, ko kuma shekaru wanda bai wuce a ce shekara 18, 20, 25 ake cewa Ake cewa su ne yanzu suke jigon rayuwa ba. A idan muka duba yadda matasa suke, wasu suna da shekaru amma ba su da manyan halaye, amma kuma wasu suna da ba su da shekaru amma kuma suna da manyan halaye. Amma kuma akwai abubuwa da dama da masu shekaru kaɗan suke iya yi wanda suke da shekaru da yawa ba sa iya yin shi. Misali, akwai abubuwa da dama wanda yake faruwa, akwai abubuwan da dama za ka gani yaran yanzu yanda suke da experience, suke da abubuwa, sai ka ga yaro ƙarami amma za ka ga yana da wani irin tunani, tunanin ma za kai kanka za ka yi mamaki irin tunanin nan na manya yake da shi. To kun ga irin waɗannan abubuwan suna faruwa ne a cikin society ɗin. Misali, a baya idan mace ta kai shekara 18 tana iya ɗaukan gida, tana iya rainon yara, tana iya taimakawa iyayenta. Amma yau fa mace ta kai shekara 25, wasu har yanzu ba su san ma menene rayuwar ba. Ba su san ma yaya rayuwar take ba. Rayuwar yanzu da ta da da ɗan bambanci. A da rayuwa ta kasance mai sauƙi. Yayuwanmu suna karkata wajen tarbiyya, addini, tsoron Allah. Matan baya suna da kunya, suna da ladabi, suna da biyayya. Samari kuwa suna da kamun kai, suna kuma da gaskiya. Amma yanzu rayuwa ta sauya. Rayuwar zamani da intanet sun kawo wani sabon zamani. A baya idan aka yi taro sai a tattauna game da rayuwar aure, noma ko sana'a. Amma yanzu idan aka yi taro kowa yana cikin waya, yana duba TikTok ko WhatsApp ko Instagram ko Facebook ko wasu abubuwa dai haka. Saboda haka yanzu rayuwar ta sauya, ba kaman da ba ne ba rayuwar yanzu. Sai kuma abu na gaba shine rayuwa, abu na gaba shine a da soyayya tana da daraja, tana da girma, aure ana tsoron Allah, amma yanzu soyayya ta zama wasa, ta zama abin kwaikwayo, kuma hakan ya kawo matsaloli da dama a cikin al'ummar da muke ciki a yanzu. Don haka ya kamata a ce mu kula, mu gyara wasu abubuwa. Sai kuma ƙalubale a rayuwarmu da muke ciki a yanzu. Zan yi ƙoƙari in kawo muhimmin abubuwa kaman guda uku ko huɗu. Rashin kulawa daga iyaye. Ana ganin iyaye ba su da lokacin kula da 'ya'yansu. Yaro zai taso yana koyon rayuwa daga titi ko intanet. Sai kuma na biyu, tasirin ƙawaye. Matasa da dama sun lalace ne saboda mummunan ƙawaye. Idan ba ka da kyakkyawan aboki, za ka shiga hanyar da bai dace ba. Sai na uku, social media. A yau yawancin matasa suna kashe lokaci akan TikTok, Facebook da Instagram. Wannan ya sa ba sa samun damar yin ilimi ko kuma su je su koyi sana'a. Sai kuma na huɗu, rashin ƙwarin gwiwa. Wani lokaci kuma muke ganin matasa suna cikin damuwa, ba su da ƙwarin gwiwa, ba sa ganin rayuwarsu tana da muhimmanci. Darussa abin koyi ne a rayuwarmu na yanzu. Duk da cewa zamani ya lalace, akwai darussa da za mu iya koya. Wasu matasa sun tsaya da ƙafafunsu, sun ƙi su yi karatu, sun ƙi su koyi sana'a. Wannan yana nuna cewa ƙalubale ne sosai. Akwai dama da mutum ya kamata ya yi domin ya samu ci gaba a cikin rayuwarsa. Misali, akwai yara da suka taso ba tare da iyayensu ba, amma yau suna cikin manyan muƙamai. Haka akwai waɗanda suka yi amfani da social media wajen samun halal ɗinsu, wajen koyar da mutane ilimi, wajen yin kasuwanci. Sannan kuma rayuwa tana da ɓangarori biyu, kai za ka zaɓi wanda kake so. Shawarwari da mafita shi zan bayar. Ga iyaye, ku kula da 'ya'yanku, ku daina barin tarbiyya a hannun intanet. Ku zama abokansu, ku zama masu ba su shawara, sannan kuma ku kasance kuna jawo su a jiki yanda ba za su ɓoye muku duk wani abubuwan da suke ciki ba. Misali, za ka ga yaro yana cikin damuwa, amma iyayensa gabaki ɗaya ba su damu su tambaya su ji, a'a, me yake faruwa ba, yaron nan ko me yake damun shi, ko akwai wani abu da yake damun shi na iyayen yanzu ba su damu da su yi wannan tambayar ba.
To shi ma wannan yana da babban illa a cikin 'ya'yanmu na yanzu a irin abubuwan da suke fuskanta. Sai kuma abu na gaba, mu taimaka wa junanmu, mu kula da waɗanda ba su da gata, mu ƙarfafa musu gwiwa, mu ja su a jikinmu, sannan kuma mu koya musu yadda za su yi su nemi sana'a, su nemi abin yi a cikin al'umma. A ƙarshen rayuwa a yau ta sha bamban da ta baya, amma hakan baya nufin cewa dole sai mun lalace. Muna iya gyara, muna iya tsayawa da ƙafafunmu, muna iya zama mutanen kirki. Don wani lokacin sai mutum ya yi kuskure sannan yake gyarawa. Sannan zai gyara, a'a, ga abin da na yi wanda ba daidai ba, ko kuma ga abin da nake aikatawa wanda ba daidai ba, sai ka ga mutum ya gyara wannan abubuwan da yake wanda ba daidai ba. To duk wannan yana cikin kuma darasi ne, kowa yana iya faɗawa a cikin wannan darasin. Don haka mu kiyaye wasu abubuwan, sannan kuma mu zauna mu dinga yin tunani a wannan abin da muke yi yana da kyau, a wannan ba shi da kyau. Duk wannan abubuwan yana da kyau a ce ɗan adam yana wannan tunanin. Don haka kowa idan ya duba rayuwarsa ya tambayi kansa, ni wace hanya nake bi? Ta ya za a yi in daidaita kaina? Ko kuma ya za a yi in gyara kaina? Shine abin da ya kamata mu dinga dubawa a yanzu. Don haka tunani yana da kyau a rayuwa. Allah kuma ya haɗa mu da abokai waɗanda za su dinga ba mu shawara. Akwai abokanai marasa kirki, to Allah ya haɗa mu da masu kirki wanda za su dinga ba mu shawara ga abin da ya kamata mu yi, wanda za mu zauna mu taimaki junanmu, sannan kuma wanda za su riƙe mu da amana, mu ma mu riƙe su da amana. Duk irin waɗannan abubuwan mutum yana buƙatar su a rayuwarsa. Domin aboki yana taka rawa sosai a rayuwar ɗan uwansa. Daga ƙarshe zan ce Allah ya ba mu ikon gyara rayuwarmu, ya ba mu ikon yin amfani da addininmu, abin da addininmu ya ce, sannan kuma duk abin da addininmu ya ce babu kyau kar mu yi shi. Duk abin da Annabi ya koyar mana da shi, shi za mu bi. Da haka ina wa kowa fatan alkhairi ba da tare da wani ɓata lokaci ba. Ina son idan wani abu da na faɗa wanda ba daidai ba, da Allah da Annabi a gyara mu. Sannan kuma ina wa kowa fatan alkhairi, kuma sannan barka da yamma a wannan lokacin. Ni ce dai taku kamar yadda kuka sani kullum, wato Khadija Mustapha. Ina wa kowa barka da yamma, sannan kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode. Wato Khadija Mustapha. Taimako, soyayya ko shawara. A wasu lokuta mutum guda ɗaya na iya zama dalilin farin cikinka. Haka kuma wani mutum guda ɗaya kan iya zama dalilin damuwarka. Amma duk da haka kowane mutum da muka haɗu da shi yana da rawar gani a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Misali, akwai wanda yake zuwa rayuwarka don ka koyi yadda ake haƙuri. Akwai wanda yake zuwa rayuwarka domin ka koyi yadda ake so da gaskiya. Akwai kuma wanda yake zuwa rayuwarka kawai don ya sa ka ƙaru da abubuwa na rayuwa na yau da kullum. Yadda muka rasa gane mahimmancin junanmu, wani lokacin muna raina wanda yake tare da mu saboda muna ganin zai kasance kullum. Muna mantawa da shi idan ya nuna mana kulawa, sai bayan ya tafi muke gane cewa mun rasa wanda yake da daraja sosai a rayuwarmu.
Yana da kyau mutum ya daraja wanda yake nuna masa kulawa, saboda ba kowa ne zai tsaya ya damu da kai a wannan zamani ba. Mutane suna da ayyuka, suna da damuwa, amma idan har wani ya zaɓi ya damu da kai, to ka san wannan mutumin yana da muhimmanci sosai a gare ka. Mutum mai muhimmanci ba lalle ya kasance mai dukiya ba. Mutum mai muhimmanci a rayuwarka ba lalle ne ya zama mai kuɗi ko mai matsayi ba. Yana iya zama wanda yake sa ka dariya lokacin da kake kuka, ko wanda yake kiranka ya tambayi lafiyarka ba tare da wani dalili ba. Wani lokaci ma mutum mai sauƙi ne yake riƙe maka zuciya, ba babba ba. Saboda haka abin da yake da muhimmanci a rayuwar mu abu ne da ya kamata mu riƙe shi hannu biyu, ba wai sai mutum yana tare da mu mu ce ba za mu ga muhimmancinsa ba sai lokacin da baya tare da mu. Wannan babban kuskure ne wanda kuma hakan yana faruwa a cikinmu, ya kamata kuma mu gyara. Kada ka bari wanda yake nuna maka so da gaskiya ya gaji da yin hakan. Ka koyi amsa sannan kuma da kyautatawa, domin mutum yana gajiyawa idan ya ga ba a daraja sa. Akwai kalma mai ƙarfi da nake son in faɗa. Idan kana da wanda yake nuna maka kulawa, ka riƙe shi da zuciya ɗaya. Domin a yau mutane da yawa suna son ganin ka faɗi, ba su son ganin ka tashi. Yadda za ka kula da muhimmancin mutum shine, na farko, ka yi masa magana cikin nutsuwa. Kada ka bari faɗa ko wani abu ya shiga dangantakewarka tsakaninka da wannan mutumin. Ka gane laifinsa, sannan kuma ka gane haƙurinsa, sannan kuma babu wanda baya kuskure, babu kuma wanda baya laifi. Dukanmu muna yin kuskure, muna yin kuma ba daidai ba. Ka nuna masa darajarsa. Wannan shine ka yadda da mutumin da yake kula ka, yake baka muhimmanci, ba wai saboda kuɗi ba, amma domin Allah. Ina so na ƙara magana akan rayuwarmu a yau. A rayuwarmu akwai mutane da dama da suke kasancewarsu kusa da mu tana canza komai, ba lallai su zama a'a masu kuɗi ne wa'innan ba, a'a, amma dai suna da daraja, sannan kuma suna sa mana annashuwa, suna saukar mana da natsuwa a cikin zukatanmu. Wasu mutane kalmarsu tana kwantar mana da hankali fiye da magani. Wasu kuwa murmushinsu kaɗai yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da tafiya duk da wahala. Mahimmancin mutum ba a auna shi da abin da yake da shi ba, sai dai yana da tasirin da yake bari a cikin zukatanmu. Wanda yake sa ka dariya, ka gode masa. Wanda yake nuna maka damuwa, ka damu da shi, kuma ka kiyaye wanda ke sa zuciyarka hutawa. Rayuwa tana da sauƙi idan muna tare da mutanen da ke ƙara mana haske, ba waɗanda za su samu a cikin duhu ba. Da haka ‘yan uwa, abin da nake so a gane a nan shine mahimmancin mutum a cikin al'umma. Sannan kuma mahimmancin wanda ya zo ya zauna da kai, ya yarda da kai, kai ma ka yarda da shi. Na san akwai mutane da dama da suke zama ɓata gari, waɗanda za ka ga sun shigo rayuwarka, amma kuma ba da zuciya ɗaya suka shigo rayuwarka ba. Sai dai kawai abin da nake so a gane a nan shine ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Dole dama akwai waɗanda za su zo cikin rayuwarka, za su sa maka baƙin ciki, za su koya maka darasi. Sannan kuma akwai waɗanda suka shigo rayuwarka za ka gani a'a, haɗuwa da su alkhairi ne, domin za ka samu ci gaba, za su baka shawara a al'amuranka na yau da gobe a cikin iyalanka da mutane da dama. Kowanne yana da akwai advantage ɗinsa, akwai kuma disadvantage ɗinsa. Da haka ni abin da nake so a gane a nan shine idan Allah ya haɗa ka da mutumin da yake son ka domin Allah, to kar ka ce ai wannan mutumin saboda kullum yana tare da ni na gaji da shi.
A'a, wannan mutumin shi kullum ya dame ni da yawan magana, yana taɓo ni, ya min magana, anjima ya kuma yi min, na gaji, bana son damu. Ba a yi wa ɗan adam haka. Domin duk a lokacin da wannan ɗan adam, wannan mutumin ya bar ka, to a wannan lokacin za ka gane cewa ka yi babban asara domin ka rabu da wanda yake ƙaunarka. Su kuma waɗanda za su zo cikinmu su shiga jikinmu amma ba domin Allah suke shiga jikinmu ba, a'a, sun shiga jikinmu ne saboda su ɓata mana rayuwa, saboda su zo su sa mu a ƙunci, su zo su zauna da mu ba don Allah ba, kuma suna cin dunduniyarmu, sannan kuma suna cutar mu. Allah ya raba mu da irin waɗannan mutanen. Daga ƙarshe ina wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma Allah ya shiga lamarinmu, kar ya bar mu da halinmu. Allah ya kare mu, Allah ya haɗa mu da mutanen kirki, sannan kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da waɗanda muke tare da su, kuma Allah ya ƙara mana haƙuri. Saboda yanzu rayuwa sai da haƙuri. Sai ana haƙurin zama da juna domin abu kaɗan wanda bai kai ya taka kara ba sai ka ga abu kaɗan yana ɓata mutane rai. Yanzu to sai ana kai zuciya nesa. Babu wanda baya laifi. Amma kuma idan aka nuna maka laifinka sai ka karɓi kuskurenka. Haka ina wa kowa fatan alkhairi, sannan kuma da Allah inda ne kuskure a yi haƙuri a gyara mun. Sannan kuma inda na faɗa in da Allah a yi amfani da abin da na faɗa, sannan kuma inda ne kuskure dai a gyara mun shi. Domin ɗan adam ne, 'yar adam ce ni, ina yin kuskure. Haka ina wa kowa fatan alkhairi. Kaman yadda kuka sani ni ce dai taku kamar kullum, wato Khadija Mustapha. Haka ina wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.